Barkanmu da yamma, da fatan an wuni lafiya, ya ruwa. Yanzu nan aka ce na ba da sanarwa cewa kuɗin nan da muka biya na magani, 10 million naira wanda aka yi wa harajin nan, kowanne local government su tabbatar cewa sun yi due process, sai a selecting wannan Nobotech din a matsayin shi aka yi awarding wannan contract. Lalle lalle za a biyo a tabbatar kowace local government ta yi compliant daga gobe. So daga kowane DPM ya tabbatar an yi due process, an yi compiling, an yi attaching a jikin wannan voucher. Wannan shine umarni, lalle lalle gobe kowa ya yi wannan. Wannan shine umarni.
Biya shi gabaki ɗaya. Kusa waɗannan kalamai, kai ma ka sha fitowa kana faɗar irin waɗannan abubuwa a lokacin kana shugaban hukumar anti-corruption. Shin kana san da wancan masaniya cewar an biya Kwankwaso duk bashin da ake bin sa?
Na san da shi, na kuma taɓa gaya wasu mutanen su. Amma kafin mu yi wannan, ai magana da Sunusi ya suna ɗan yawa. Akwai magana da ya wadda na san ta, na da masaniya a kanta, maganar Novomed. Idan zan yi maganar Novomed, ai na ga sun ɗauko wata takarda sun saka wadda ke tare da signature governor. Ni na san cewa wanda ya bada wannan takardar ba wani ba ne, Kwamar Aminu Abdulsalam. Wannan take it from me, shi ya bada wannan takardar domin shi yake da ita, domin ni wannan takardar sun kawo mu ita lokacin da muke binciken. To, a wannan takardar za a ga cewar na farko dai ka ɗauki ma takarda ta duk muna da su, ai akwai takardu kala kala, amma ban sani ko sanin doka ne zai sa idan ko za ka ba da document ɗin gwamnati, ai document ɗin gwamnati yana da categorization.
Akwai ƙa'idoji.
Yana da ƙa'idoji da a ciki. Ba magana wa abin da suke so ba, maganar signature governor muke magana a ciki. Ga signature governor. Ai wannan document ɗin ya wuce ka je kana wani kan tafi da shi dan kai ƙarya. Wannan abin da suka yi shine cyber stalking. To ko babu komai ba gaskiya suke. Kuma ka kalli rubutun da aka yi, da aka wanda da aka turo min, sun yi magana akan cewa gwamna ya bada approval a saka wa Novomed. Shi wanda ya wannan rubutun ya san implication din da ya
Ba daidai ba rubutun gwamna bane, ba sa hannun gwamna bane?
Sa hannun gwamna ne, amma ba akan Novomed ba. Sannan na kalubalanci su, na kalubalanci Comrade Aminu Abdulsalam, dan takarar su na ADC, ya je ya fito da takardar inda ya rubuta a gwamna. Ka gane yadda ake yin abu, Aliyu. In dai mutum zai ce dan wai gwamna ko shugaban kasa ko minista ko wani wanda ke bada approval ya bada signature, wannan shine hujjarsa ta wannan abin da ya daidai ne, ba wanda zaka daure akan financial crime, babu. Approval matsayinsa daban. In ka ɗauko public procurement policy ɗinmu, public procurement law ɗinmu na Kano 2022, ya ce kowaye ya bada approval, ko daga ina aka bada approval, in dai aka yi abin da ba daidai ba, shi wannan accounting officer shine mai laifi, shine mai laifi, ko daga ina kuma kowane yin abu aka ba. So yanzu shikenan kana so gaya mun idan gwamna yana so, misali kenan, in gwamna yana so sai ce shikenan, gashi nan na baka gidan Murtala, shikenan na rubuta na baka approval, shikenan sai ka ɗauka kawai, sai ka ɗauki na ɗauki gidan Murtala na baka approval, sai ka ɗauka ka tafi. Akwai ka'idoji harkar gwamnati. Now na kalubalanci su fito inda suka ce da gwamna ga shu ga kaza za mu ɗauki wannan account ɗin na Novomed za mu saka masa kuɗi. Ina jin zan iya saka murya wadda za mu dogara da ita. Ban sani ba ko abin nan ɗinku zai yi picking wannan muryar, mic ɗin ko idan mic ɗin su zai yi picking. Ina ganin da wannan za mu yi amfani saboda muryar sai mu ɗora labarin a kanta.
Hello, yan uwa, barkanmu da yamma, da fatan an wuni lafiya, ya ruwa. Yanzu nan aka ce na ba da sanarwa cewa kuɗin nan da muka biya na magani, 10 million naira wanda aka yi wa harajin nan, kowanne local government su tabbatar cewa sun yi due process, sai a selecting wannan Nobotech din a matsayin shi aka yi awarding wannan contract. Lalle lalle za a biyo a tabbatar kowace local government ta yi compliant daga gobe. So daga kowane DPM ya tabbatar an yi due process, an yi compiling, an yi attaching a jikin wannan voucher. Wannan shine umarni, lalle lalle gobe kowa ya yi wannan. Wannan shine umarni. Ina yi mana fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya kare mu, ya kare mutuncin, ya kare mutuncin gwamnatin mu. Albarka Annabi da Alkur'ani.
Thank you very much all. Thank you.
To ɗan uwa, kana ji a cikin da ya faɗa, ya ce naira miliyan 10 da muka saka, da muka biya, already an saka wa Novomed wannan kuɗin.
Amma kafin mu je, wannan muryar waye?
A'a, su zo su kare ta, mun san kowaye. Mu wuce gurin, ai hujja muke yi.
Eh, amma idan hujja ce, za a iya cewa wane ne na hukuma kaza?
Ba zan faɗa ba. Abin da zan ce maka zan faɗa ba shine shi ne wanda ke da wannan murya ya san kowaye. Na kira shi, ya kuma wani statement a rubuce. Ina wannan kesin sai ya je kotu ai. Ko ba kunya, ba tsoro, ba wani shakka, because akwai mutane da suke ganin cewa su damar su ce su abin da suka dama a tsarin Kwankwasiya, a yi komai ba komai ne kawai.
Kana so ka ce wato an riga an fitar da waɗancan miliyan 10 10?
Already to gashi ka ƙara rewinding wannan nobo naira miliyan 10 10 da muka biya na magani, a tabbata an yi process. Lokacin da muka fara, already muka fara bincike ne aka yi wannan audio. Kaga wannan, kaga a tabbatar da an yi due process. Wancan ne ya kamata a due process. To ba due process din ba, amma yanzu sai aka tura, gwamnati ta ce a baya. To ka tambayi kanka, ina kuma Aminu Abdulsalam ya sa ma account ɗin Novomed har da ya saka masa kuɗi a wannan lokacin? Kowane lokaci je saka masa, yaushe aka yi sani? In ba wace maganar approval kala kala ne. Akwai approval na ayi aiki, akwai approval na release, sannan akwai kuma ka'idoji. Yanzu misali, sai gwamna ya bani approval, ni ina chairman na anti corruption, na yi wannan magana, zan ƙara maimaitawa. Sai gwamna ya bani approval, sai na ce zan yi abu kaza na naira miliyan 10 misali, sai ya ce approve. To haƙƙin gwamna ne ya zo ya ce sakawa wane kamfani kaza? To idan haƙƙina ne, sai na ɗauki wannan kuɗin, sai na je na saka a wani kamfani wanda ni ya amfana. Shikenan, sai kamfanin nan ya zo bai yi abin ba. To shikenan, sai zo ce a gwamna ya bani approval, shikenan an ci bilis. To shikenan, idan gwamna ya ce bai san na yi wancan abin na saka wa kamfani ba, shi ya laifi? To wannan abu fa ba wani shigo a ciki. Ai takardar iya ta baya suka saka ta farko, ai shi rubuta kuma da Aminu Sala, kuma shi ne su ce shi ya rubuta gwamna, ba gwamna ne. Kuma zuwa suka ce ko barka gani na mata shugaban karamar hukuma. Akwai wani, Allah ya ji kansa, HOD medical din mare, ba zan faɗi sunansa ba, ya rasu. Idan na buga masa waya da ce, "HOD, gashi an buga min waya daga Tamawa misali, an ce akwai outbreak, kai maza maza ka zo." Sai ce, "Subhanallahi, subhanallahi, alhamdulillah, alhamdulillah." Sai ya ce subhanallahi, tukun sai ya ce subhanallahi, abubuwa matsala ta faru, alhamdulillah kuma zai samu abin nan. To the best abin da suke yi shine dama su ce outbreak, outbreak. To kaga in suka tashi za su faɗa cewa akwai buƙatar a sai magani. Kana nufin gwamna a yanda ka san Abba Kabiru Yusuf, an ce za a sai magani, zai ce ba za a siya ba? Ba zai ce ba za a siya ba. Sai ce a je a sai magani. Sai aka dan ha'inci don a cuci mutanen Kano, sai aka je aka ɗauki wannan kuɗin, sai aka saka wa wani ɗan lele. Za ka ce abin da is by coincidence? Za ka ce abin da is by just accident? No. Sannan kuma gashi in ka ɗauki wannan yanzu da public procurement law kaɗai ka caje su, wallahi tallahi ba wanda zai tsallake a cikin wannan murya. Kuma shi wanda ya murya nan ai ya san wanda ya bashi umarnin, kowa ya wani wanda ya bashi umarnin. To kuma ka ce abu Kabiru ne ya umarnin, bai ba da umarnin ba, ku yi da shi ba. Kuma ya kamata a ce za ka je ka ɗauki kwangila irin wannan wanda wata 3 aka za a yi, duk wata za a ba da naira miliyan 10 10, wata uku, wata uku da wata uku ana tunanin za a iya wucewa kowane wata. Kawai ka je ka saka wa mutane kuɗi. Kana nufin ba dan mun fara wannan abun ba, kana nufin za a kawo wannan? To a yanzu ma a zo ai shi sai yanzu an ɗauko magana ta taso. Ai kowace lokacin gwamnati ta kawo abin da aka biya ta, maganin da aka kawo. Ai sai da muka fara bincike. Shi da muka yi taro, muka je muka tarar da su. Shi deputy gwamna yana gurin a lokacin, bayan fa an ba da umarni, kuma yana gurin yana raba. Na ce wani ban gwamnati haka, gwamna ya fito ya ce na ce a bincika. In ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Ka san ka yi due process, ka yi tsarin ka, me yasa zaka je ka nace sai ka yi abin da ba shi kenan ba? Ko ba shi kadai ba, akwai na maganar ruwa, shi ma su kawo inda gwamna ya ce musu gobe ku zaka na ciki. Akwai wanda na ga ya ɗauka inda dama ita matsala ɗaya ce. Idan kai a kun je kun ce saka a Novomed, sun saka, ya zaka hana su je su rinka duk dawa Novomed, ya zaka hana su je su ɗauka su rinka saka a cikin account ɗinsu kuma raguwa? Shi ne tsarin ayi. To daga maganar sun ya faɗa daidai ya faɗa. Novomed har yanzu su kawo inda gwamna ya ce su je su saka wani Novomed a ciki. Ai ko ni na gaya maka a shirin da muka yi a baya.
Da aka zo min da maganar, wallahi azimu na ɗauka gwamna ne ba da umarni kawai a ɗauka a san da gwamna ya rinka ba ni wani ɗin aiki matsa shi kai, ko gwamna ya fito ya ce ba shi ba su ba shi ba, ko no gwamnati masu kawo magani a har ya bayar ba, ko wasu ne.